Gaida Maryama, Maryama, wai su Maryama.
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farkon Masoyiyata a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 18 mun sai ne inda Sa'adar take cewa Alhaji Ibrahim, ran da Allah ya baka sa'a na aure ka sai ka yi duk abin da kake so ka yi da ni a lokacin da kake so. Amma ina tsoro idan na auri wani, kar hankalina ya koma kan mahaifin ɗana. In babu Alhaji ba wani abu, ko in ce ba wani abun da zan zaga a jikinka ko hankalinka. Kamar yadda na baka labari a baya, Alhaji ya ce me abun yi yanzu? Abun yi shine kawai ka kwantar da hankalinka sannan kuma ka dinga yin addu'a. Idan alheri ne na zama matarka to Allah ya kawo sanadi. Domin yanzu idan na ce maka ina son wani banda Salim, na yi karya. Na san wata rana ko bayan shekaru da dama sai ya zo wurina.
Wai su Maryama, Maryama, adanki ya wuce nasu. Maryama, taka kamar ɗawisu. Maryama, kin yi daban cikin mata kin.
Yayin da Abubakar ya sami mahaifinsa kan batun Sanusi inda yana cewa, Baba, ya kamata a sallami Sanusi domin ina da wani wadda ya yi aiki sosai, domin na lura akwai abin da Sanusi yake ɓoyewa. Alhaji Musa ya ce, bari sai mun kama shi kamin mu yi wani abu, kaga irin ƙoƙarin da yaron nan ke yi, ba zan ɓoye maka ba. Lokacin da ka fara aiki sai ƙorafi ake ta min, dole mu riƙe wannan yaro, in babu za mu samu damuwa. Abubakar bai ji daɗi ba hakan ya fita, ya je ya kwanta yana tunani. Matarsa tana masa kalamai masu daɗi saboda zuciyarsa ya kwanta. Assalam, ranka daɗe, amincin Allah ya tabbata gare ka, ma'abocin zamana, shugabana, farin cikina, farin cikin raina, Allah ya baka tsawon kwana mai amfani, sannan ina son ka. Na sanar da kai irin soyayyar da nake maka cikin zuciyata, gaskiya ina son ka. Bana so in ganka cikin wani hali, ka manta da komai, duk abin da ya faru haka Allah ya shirya.
Yi fice Maryam, ko a fagen kwalliya na san babu yake. Maryam, duk mai sunan Maryam zaka ga tayi daban. Maryam, wasa da dariya Maryam take da bata da raini.
Abin da za ka yi shine ka kwantar da hankalinka. Ba yadda za a yi baba ya ba wa Sanusi dukkan dukiyan shi, ko kwata ma ba zai ba shi ba. Duba yadda Sanusi yana ƙoƙari, ko kai ma za ka ji daɗi zama da shi. Na tabbatar maka idan ka sallame shi za ka shiga cikin damuwa. Ina son ka na gaske, ba ni da wani buri sai dai in ganka cikin farin ciki. Ba na so in ga abin da zai cutar da zuciyanka. Burina shine na ba wa zuciyarka farin ciki da annashuwa. Ya farkon masoyina kuma mijina wadda nake ƙauna, ina so ka yi mini wani abu guda ɗaya. Ya ce, Bismillah, faɗa mu ji. Ina so ka gayyaci Sanusi mu hira da shi a nan gida, tunda ya koma wancan gida bai sake zuwa nan ya jima ba. Mu nuna mishi muna tare da shi. Mai gida, ina so mu riƙe shi da hannu biyu domin in mun rasa shi da wuya mu samu irin shi da wahala.
Da bata da raini. Maryama, zinariyar mata. Maryama, sarauniyar mata. Maryama, kuganta ta bullo.
Abubakar bai ce komai ba, suna cikin magana sai Alhaji Musa ya kira shi, ya fito, gani baba, ya ce gani nan zuwa, kar ka je ko ina. Ya ce to. Kowane rana Sanusi ya tashi daga wurin aiki, idan aka dafa masa abinci ya ci sai ya kwanta ya kira Sa'adatu su yi hira. Duk ƙoƙarinsa ya ji ko tana cikin wani hali. Duk lokacin da bai ji muryanta ba hankalinsa ba zai kwanta ba. Haka kuma Abubakar ya karɓa shawarar matarsa. Yayin da Salim ya shirya zai ba wa matarsa dukiyarta, ya cire tsoro ya same ta tana kwance, ya ɗaga ta, ita kuma tana kallon shi bata ce komai ba. Ya ce, matata, ‘yar uwata ta kaina, na san ba za ki rasa wadda zai kula da wannan dukiyan da nake kulawa da su ba. Ina so in kasance cikakken ɗa namiji wadda zai tsaya da kafansa. Saboda haka zan daina zuwa wurin aikin nan, zan nema nawa na kaina.
Maryama, kuganta ta bullo.
Kira na amsa.
Maryama.
Mubina ta miƙe tsaye cikin fushi ta ce, bukatanka ya biya ko ka sace min kuɗi?
To wallahi baka isa ba, wallahi yau ko ka kashe ni ko in kashe ka. Ban sani a sai haka kake munafiki, ban sani ba. Salim bai kula ta ba, ya shiga bayi ya rufe kansa yana tunani me zai yi. Mubinat kuma ta ɗauko sanda tana buga kofan bayin. Yayin da Salim ya buɗe ƙofar sai ya ɗaga ta sai kan gado. Ita kuma tana ƙoƙarin ƙwace kanta ta samu ta yi abun da yake kwakwalwanta. Salim ya danne ta, masu aikin gida suka zo suna tambaya, Salim ya ce su fita. Ya ce mata ke matata ce, wannan dukiyanki duk mallaka ta ce har ma da ke. Yanzu haka kina da ciki, idan kika yi wani abu zai zube. Ya zube mana. Cikin fushi ta ce masa, kai da ka je ka ba wa wata yarinya ciki a waje ban sani ba, kamar bana wadata ka.
Maryama,
Taho ka kai mini nisa,
Maryama,
zan ba da raina fansa.
Maryama,
Bana so kai mini nisa.
Maryama.
Salim ya ɗaga ta sannan ta buga masa sandan da yake hannunta. Ya mare ta ta faɗi kasa, sai mai gadin gidansu ya iso da guduwa. Salim ya ce masa ya koma wurin aikinsa. Ya fita ya bar ta a kwance, sannan ya je shagon magunguna aka yi masa treatment, sannan ya dawo ya kai matarsa asibiti. Ya fita da ɗaya daga cikin masu musu abinci. Suna isowa ya yi wa likitan bayani. Ya fita ya bar su da 'yar aikin gida, sai ya kira abokinsa ta waya. Assalamu alaikum, ya yi sallama. Wa min alaikum salam, ya amsa. Aboki, kana ina? Ya ce ina gida. Gani nan zuwa. Cikin ƙaramin lokaci ya shiga hanya. Yayin da Maryam ta dage wa mijinta Abubakar ya kira Sanusi. Sanusi lokacin yana kwance yana bacci, sai ya ji wayarsa yana ringin. Ya ɗaga sai ya ga numban Abubakar, ya yi mamaki, ya ɗauka wayar. Assalamu alaikum, ya yi sallama. Wa min alaikum salam, Abubakar ya amsa.
A so ka bani rahusa, garin maso bai nisa. Ina aminta na baka zuciya ta ka riƙe.
So yana
Haba Sanusi, tun lokacin da ka canza gida baka sake waiwaye mu ba, me ya faru ne? Sanusi ya yi shiru na ɗan mintuna ya ce aiki ne ya yi yawa, yanzu na tashi daga wurin aiki, yanzu haka ina bacci ne. Abubakar ya ce to idan ka tashi ka same ni a gida, akwai abin da muka shirya maka. Ya ce to na gode, a gaishe min da madam za ta ji. Sanusi ya kwanta yana tunani ko shin me yake so ya faru da shi, sharri za a yi mini? Ya tashi ya zauna ya ce to me abin yi? Sai ya zurfin tunani sai ya kira Alhaji Musa. Assalamu alaikum. Alhaji Musa ya yi sallama cikin sauri. Wa min alaikum salam. Alhaji, kana gida ne? Ya ce a'a, amma idan na zo gida zan faɗa maka sai ka zo. Ya ce to shi kenan. Suka kammala wayan. Alhaji Fahad ya kira abokinsa. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, ya amsa. Aboki, ya aiki, ya kasuwanci? Ya ce alhamdulillah.
So yana buƙatar nazarin faɗin kalamai, kalma guda idan za ka faɗi cikin mahimmai. Maryam ta iya soyayya da ba haɗi.
Wannan yaronka yana nan kuwa? Ya ce eh, yanzu ma muka kammala waya da shi. Idan na isa gida zan kira ka domin ce min yayi yana so mu yi magana. Bayan da Salim ya isa wurin abokinsa ya shiga gidan ba sallama cikin fargaba. Almustapha ya hango shi. Me ya faru? Ya tambaya da sauri. Matarsa Maryam ‘yar baba ta hango shi yana shigowa ta firgita. Me ya faru? Ita ma ta tambaya. Salim ya shigo a hankali bai ce komai ba, ya samu zama. Ya ce aboki, ga abun da Mubina ta yi mini. Ina take yanzu? Tana asibiti. Mu shiga cikin ɗaki. Suka shiga, sannan Almustapha ya ce, Salim ya ce kana nufi ita ne ta fasa maka kai? Ya ce ita ce, saboda na ce mata zan bata dukiyanta zan fara neman nawa, shine ta buga min sanda a kaina, sannan sai na mare ta ta faɗi ƙasa sai na kai ta asibiti. Cikin ƙaramin lokaci Almustapha ya yi wanka suka fita. Lokacin ne Al'amin yana shigowa daga gida, da yake suna cikin sauri ya gaishe su ba su amsa ba har suka shiga cikin mota.
Da ba haɗi, wane ne zai haɗa matsayin zuma da maɗi? Duk mai suna irin na Maryam ba ta da kauɗi. Gwanar iya soyayya Maryama ba ta.
Me ya faru da yaya Salim ya tambaye matar yayan shi? Sun samu matsala ne da matan shi. Dama na sani ai sai sun samu matsala domin na tabbatar Mubinat ba son shi take ba, so take ta dinga juya shi yadda take so kawai.
Ka shiga ciki ka ɗauka abincinka. Al'amin ya shiga cikin kicin ya ɗauka abinci ya fara ci. Bayan da ya kammala cin abincin sai ya fita, sai ya ji wayarsa yana ringin. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, Sa'adat ta amsa. Kana ina yanzu? Ya ce ina gida. Me ya faru da Salim? Ya yi shiru. Ta ce don Allah ka faɗa mini, ina kiran shi baya ɗaukawa. Yanzu ne ya dawo daga shago, sannan kuma kullum a shago nake, ban san me ya faru ba amma zan tambaya. Yayin da Alhaji Musa ya isa gida, ya kira Sanusi cewa yana gida. Sanusi ya shiga hanya, hakan nan ma Alhaji Fahad. Ba da jima ba, assalamu alaikum, Sanusi ya sallama. Wa min alaikum salam, Abubakar ya amsa.
Maryama ba ta fushi.
Sanda zuwa, ya marabce shi da fara'a. Yawwa, ya amsa, ya madam ɗinka? Tana nan lafiya, tana cikin ɗaki, ya yi kyau. Baba fa? Ya tambaya. Yana cikin ɗakinsa, bari in same shi, ya ce to. Assalamu alaikum, ya yi sallama a ƙofar ɗakin Alhaji. Wa min alaikum salam, Alhaji ya amsa. Bismillah, ya ba shi umarnin shigowa. Sanusi ya shiga, ya nuna masa yadda kasuwanci yake tafiya, sannan kuma ya ba shi shawara kan cewa su kara ma'aikata. Akwai wasu abubuwan da ake so a kara mutane, sannan kuma akwai wasu wurin da ake so masu gadi. Guda nawa za a kara masu gadin? Guda uku sun isa, saboda gate na farko a samu masu gadi guda biyu a wurin. Ya ce ba komai, sai ka shirye-shiryen yadda za ka kara ma'aikata kenan. Ya ce to shi kenan. Sai suka fita falo suka zauna, dukkansu suna hira, sai Alhaji Fahad ya yi sallama.
Zinariyar mata Maryama sarauniyar.
Assalamu alaikum, wa min alaikum salam, suka amsa. Sanda zuwa Alhaji. Sanusi da Abubakar suka gaishe shi, yauwa, suka amsa. Sanusi ya ƙoƙari? Ya ce alhamdulillahi sai godiya, ya yi kyau. Ya ce kwanan nan za ka yi mana wannan abu, da son samu ne ka koya ma ɗana saboda shi ma ina so ya iya. Ya ce ba komai. Alhaji Fahad bai jima ba ya yi sallama da su ya tafi. Maryam cewa take yi ka kuje mana. Sanusi ya yi dariya, aiki ne ya min yawa. Idan na tashi daga aiki sai dai in kwanta. Bayan da sun kammala hiransu, Sanusi ya tafi. Yayin da Almustapha da Salim suka isa asibiti, suka samu Mubina ta farka, inda Mubina tana cewa Almustapha, abokinka yana so ya munafurce ni, wai zai mayar min da dukiyata, kamar akwai abin da yake so ya yi mini. Ki kwantar da hankalinki ki samu sauƙi kamun mu yi wannan magana. Salim ko kala bai ce ba.
Sarauniyar mata Maryama, ganta ta bullo Maryama.
Suna cikin magana sai Al'amin ya shigo. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, suka amsa. Sannu yaya Salim. Al'amin ya gaishe shi, yauwa, Salim ya amsa. Sannu Hajiya. Yauwa, da fatan kana nan lafiya, ya shagonka? Ya ce lafiya.
Sarauniyar mata Maryama, ganta ta bullo Maryama.
Ka zama idan gani.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 20.
Na Maryama, a sanna so yake yin girma.